Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Sai da ya fita a jikina ya taka jinin da yake zuba. Ya wuce ɗana na waje da mahaifa, ban taɓa sanin ya ake aihuwa ba. Ban taɓa ganin yadda ake aihuwa ba, ni a ɗaki ni na aihu. Shi yasa an ka ga mutum na rayuwa.
Ki haƙuri.
Allah sarki, cikin kuka Kilishi ta ce idan ka ga mutum yana rayuwa kawai ka kalle shi. Mijina ya taɓa min duka har sai da cikina ya zube, ya sa ƙafa ya bi ta kan jinin ya tafi, cewar Kilishi ta cikin shirin Labarina. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tattaunawa a bidiyo live da aka yi da Kilishi ta cikin shirin Labarina, wanda har sai da aka buƙaci da ta kashe fitila a daina ganinta, amma ba fita za ta yi daga live ɗin ba saboda kuka ya hana ta bayani, inda ta ce a yi haƙuri an jima za ta dawo, inda aka ce ta yi haƙuri ta kashe fitilar kawai su ci gaba a haka. Sanin kowa ne ya san yadda ake jifan 'yan fim a kan ƙin aure da kuma ƙin zaman auren kansa, wanda wannan shaidar ba za a taɓa barinsu ba, amma wasu daga cikinsu suna faɗawa cikin ƙaddarar aure ne. To wannan abun shi ne ya faɗa a kan Kilishi ta Labarina a zamantakewar aurenta da ta yi a baya. Har ta ji aure ya fita a kanta, ta dawo harkar fim ka'in da na'in, inda ta ce bai taɓa sanin yaya ake haihuwa ba, amma ita da kanta ta haihu ta yanke wa ɗan nata cibiya. A ƙarshe aka kira mata hukuma cewa ita ce ta kashe ɗanta. Sannan ta bayyana yadda mijinta ya ci zarafinta ya ci fuskarta. Yana can a hotel da wata ya kira ta wai ga amaryarta za ta yi mata faɗa. Kai ta kai ta kawo mijina sai wata 6 bai kalle ni ba, yana can a hotel da wata. Sannan ta ce ya taɓe min saki na ƙi tafiya gida a kan turare, sai da na yi wata 4 a gidan ban je ko ina ba, wanda sakin da ya yi min a kan turare ya min shi. Ku dai saurari jawabin Kilishi, jikinku sai ya yi sanyi game da zamantakewar auren da ta yi a baya saboda wahalar da ta sha a gidan mijinta.
Sai da ya fita a jikina ya taka jinin da yake zuba. Ya wuce ɗana na waje da mahaifa, ban taɓa sanin ya ake aihuwa ba. Ban taɓa ganin yadda ake aihuwa ba, ni a ɗaki ni na aihu na yanke ma yaron cibi, aka kira maman. Maman ta ce ni na cire cikin dan kar in aihu da ɗan, ƙarshe aka kira mun polis na yi kisa. Shi yasa an ka ga mutum na rayuwa.
Ki haƙuri.
Ki haƙuri. Sardauna an jima za mu magana, na gode, zan da an jima.
Kwantar da hankali ke zuba.
Wannan abun.
Ki rufe kyamara ki ji kawai. Ki rufe kyamara ki ji yanzu. Ban so ne ki tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri kawai, bari ki tsaya a haka kawai, ki rufe min kyamara ki shiru. Ki dan gama kukan ki, za mu magana an jima kaɗan. Eh, ki tsaya kaɗan, kar ki sauka. Ki ɗan yi relax, ki ɗan tsaya kaɗan, kar ki tafi. Ustaz, wannan abun shine muke fuskanta kuma kullum maganar da muke kenan akan haka. Baiwa Allah nan yau tuntuni fa so take ma mai magana, Allah bai taɓa bani dama ba sai yau. Wato akwai abin da idan mutum abu na damun shi, in bai gaya maka ba, ba za ka san damuwarsa ba. Yanzu ka duba ka gani, mace ce ta aure ta tsaya tsakaninta da Allah domin ta rufa kanta asiri. Yanzu ka duba wannan mummunan al'amari, ka duba wannan mummunan kaddara. To ni Allah na tuwa saka gabar lakili shi mata nan, ke ki buɗe gidan ta fita, ta buɗe gidan ta fita aka ce. So Kamo ta fita ta bani waje, kamo ta fita.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ustaz.
Yawa Sardauna, a duka wannan bayanan da Kilishi ta yi.
Sauran sun fita, koro musu banza.
A kusan lillahi wa rasulihi abin da ta faɗa.
Wallahi na fito sai na zane ki.
Abin da ta faɗa daga bakinta har cikin zuciyarta.
Ba ki buɗe musu dawa.
Idan ka kalla tana faɗa saboda Allah, Ka san gaskiya take faɗa, babu ƙarya a cikin bayananta.
A aiki ni shi ba mama ai haka da ita.
Yawa, so da haka kuma wannan abin da ta faɗa wallahi kaɗan ne daga nau'in makirci na iyayenmu mata akan mata waɗanda muke aure. Iyayenmu mata idan suka haɗa wani makirci akan suka gaya wa 'ya'ya.
Suna hotel, ga turare zai kawo min. Muna zaune da ƙawata, na ce mata wallahi sai na fasa turaren nan. Gashi ku gaisa da ita. Na karɓa, ban ce komai ba dan kar in zubar da mutuncin mijina. Tsakanina da shi ne ai, ba da wata ba. Na karɓi waya. Ga turare ki mata faɗa, wai ta mun faɗa. Sai na ce ba komai. Ga turare nan an bar a miki. Na ce Allah ya saka da alkhairi. Ina ajiye waya na ji kamar an sa ma zuciya ta gobara, sai in wata 6 mijina bai kalle ni ba. Amma yana hotel da wata yana kira na. Na ce shi kenan. Haka dai na yi ta rayuwata, na yi ta rayuwata akan turare min saki ɗaya, wata na 4 na ce ba zan tafi gidanmu ba. Ko shekara ban yi ba in je in ce wa iyaye na me. Ya yi haƙuri don Allah ya maida ni zan sake. Ya kira abokanan shi ya zana sharruɗan shi na maida ni. Na ce na ya maida ni a daren. Ya maida ni, abokin shi ya ce da ya san za a yi wannan sakin akan turare, in turaren ya kai miliyan 10 shi zai biya. Aka zo na biyu, maman shi ta sa min saki akan gas. In ya tafi Lagos zai bani ba waya, ina blacklist, sai dai in zai magana da maman shi ya kira ni in kai mata waya. Kusan sati na biyu banda abin da zan ci, ga ɗan shi a guri na, in na yi magana sai ce ai na yi alƙawarin zan riƙe ɗan. Don haka ba ɗan shi ba ne, ɗana ne. Ƙarshe soyayyar da nake wa ɗan, aka sake kira min police, na yi kidnapping ɗin yaro don ya gudu gun maman shi, an ce ba zai zauna a guri na ba. To yanzu maganar da nake maka Sardauna, ko sati 2 ba a yi ba maman ta kira ni tana roƙon gafara na. Shekara na 3 kenan da barin gidan. Shi kanshi ya kira ni ya ce ɗanki na kewanki saboda na lura ɗanki ba zai yi rayuwa ba sai da ke, yaushe kike Jos in kawo miki in turo shi ya zo hutu. Na ce mishi ai baka isa ka raba ni da shi ba. Ko da kake muke waya da shi kake dukan shi, har gobe muna waya, ɗana ne kuma ina ƙaunarsa a duniya. Ba zan taɓa canja shi ba.
Ni ba mamaki shine kaɗai Allah da abin da Allah baki a rayuwa.
Ɗan shi ne fa, ba nawa ba ne fa.
A haɓar Allah.
Ni ban da ɗa fa, ɗan shi ne fa. To shiyanta gaban ɗakinta ne yake da filasta gefe haka, don babban gida ne, tana irin shukan su kuɓewa su ne irin dai na tsofaffi haka da ake yi. Ka san ina taka ƙafana sai na sauka a wani rami, ramin sai da ya kai iya gwiwata. Sardauna. Wallahi iya gwiwata sai da na faɗi har ƙasa. Ina faɗuwa sai na duba me ya tona nan gurin. Wallahi laya na ciro da sunana, da sunan mahaifina, da sunan mahaifiyata, da sunan shi mijin, amma sunan mijin shi an yi rawani akan sunana da na mamana da na babana.
An yi ramun. An yi ramun.
Sai na ɗauka, to alhamdulillah na ɗan san baƙi. Da na ɗauka sai na buɗe, sai na karanta, ina karanta sai na kira yayana, sai na ce mishi Baba Ibrahim kaji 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 abin da yake faruwa. Sai ce Hauwa'u ke addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin Allah, a hannunki fa mamanki ta rasu, tana kuma sa miki albarka, ba wani wanda ya isa ya miki wani abu a duniya. Sai na ce mishi ba komai. Sai na sake ɗaukan abin na kukunce na kukunce na mai da ramin na rufe kaman ba a yi komai ba, sai ta fito. Na sa abu a nan kin tone, to kafi ne na gidan nan. Kafi ne na gidan nan. Duk abin da ya faru barayi na shigowa, gashi ba muna zaune za mu ji harbi ta barayi sun shigo, muna neman gurin tsira. Idan barayi suka shigo gidan nan suka ɗauke ni ko suka ɗauki wani, wallahi irin dai bala'i na zauna ne ta addu'a, ni dai ban kula ta ba. To yanzu cikin ikon Allah kaga ashe mutum sun kai 7 sun kira ni suna neman afuwa. Wallahi tun daga ranar da ta kira ni na ji muryar ta wani ina ce baki da lafiya ne, ta ce eh. Na kira wani da na san shi da ina zuwa asibiti a gun. Na ce je ya duba ta, ko nawa ne ya kira ni zan tura mishi. Haka kuma ya haka. Sannan ƙanwata su biyu ne a duniya akan wannan dukan da aka min.
Wai Mama Alhaji ba su kwana a gida ba ne?
Ta ce dan me yasa za a min wannan dukan in iyaye na ido na nan fa.
Da ita da Kala.
Allah ya sa jikina ba riƙe tabo ne nan inda ka san na ƙone idona. Sai ta ce, sai maman ta ce dan me yasa zai mata irin wannan abin?
Kai.
Sai ta ce ai ni ko da take kwana 3 da yin abin fa, ko da nake zuwa gaishe ta Ai idan to kin gani wannan idan bana gani. To idan kika zo sai ki tsaya ta gefen da bana gani, ta ina zan san abin da ya same ki? Na ce mata gwaggwa ba komai. To ni dai a ƙarshe yanzu inda na ɗauka kawai Ubangiji na nema wani laifi sai ya kai ni gidan in je in yi ya yanke min hukuncin laifin da na yi. Kawai ni abin da na ɗauka kenan, kuma alhamdulillah.
Kilishi, ina zuwa Ustaz.
Wai kaddarar ki kike gani?
Ustaz, ina zuwa. Da Allah Kilishi, Zainab tana so ta ɗan yi maki wani bayani. To kuma kin san mutum Eh, Zikicin, bari mu baki dama, ga ki ga Kilishi.
Zainab, ina jin ki.
Official Aisha ita ma dai ta haƙura ta zauna ɗakin mijin. Haka ake so a yi.
Ta yi shiru Aisha tsohuwa ko?
Alhakinki ne ya liƙe mata ido ɗaya.
Kin shiga uku.
Wallahi sai ta ce ba na ganin ki, kin gani? Ni haka ai bana kuma kin san ƙarshe ni na kai ta aka mata aikin idan.
Maryam. To haka Allah ke ikon sa. To IMZ, muna ciki Zainab ba time.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina
Ni barin ƙara tsawowa na ga alaman Kilishi ta sa na shige ƙarƙashin kujerar.
Wa alaikum assalam.
Tsabar bala'i.
Lafiya.
Wa alaikum assalam.
Maganganunki sun taɓa ni sosai, wanda ni ma sun taɓa min wani rauni a zuciya.
To wannan kenan. Kun dai ji kaɗan daga cikin labarin da muka tsakuro muku na Kilishi da ta yi a cikin live da ta bayar kan zamantakewar aurenta. Lallai a cikin aure akwai ƙalubale kala-kala, amma labarin zamantakewar auren Kilishi ya taɓa min zuciya. Me za ku ce akan haka? Kuma wace shawara za ku ba wa Kilishin? Ku bayyana mana naku ra'ayin mu ji. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.